A sa ba? Da akwai su. Eh, da akwai su.
Wannan ya yi kyau. Ko? Wannan ya yi kyau. Amma ce ta zaka nan ya yi kyau. Kuma ya fi maybe wannan ya yi kyau. Ko? The light, ko? Is it on? No.
Ana fitowa. A shirya live? 4 minutes.
An fara sauya Facebook.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه من والاه. Akwai wasu tambayoyi da suke da alaƙa da karatu. Akwai wanda ke tambaye sunan littafi. Sunan littafi wanda muke karatu a kai, za mu ci gaba insha Allah, shine Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, ko Madarijus Salikin fi Manazil Sa'irin, da kuma sunansa da yawa. Littafi ne na Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda yayi sharhi akan littafin wani shahararren malami na sufanci, Sheikhul Islam Abu Ismail Al-Harawi Al-Ansari, mai suna Manazil Sa'irin. Kuma littafi ne da yake magana akan ayyuka na zuciya da tafiyar wanda yake neman tafiya wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Akwai tambaya daga wajen Rukayya Muhammad, tana cewa mai hukuncin mutumin da ya sha azumi bisa dalilin rashin lafiya ta ciwon zuciya, ciyarwa zai yi ko ramawa zai yi? Ba na son yawancin tambaya akan abin da ba akan littafi, idan ni ba mai fatawa ba ne, amma abin da yake tabbatacce wajen malamai shine idan ciwo ciwo ne wanda ba a ganin cewa na warkewa ne, kuma mutumin da yake kamar sai ya zama hukuncin wanda kamar yake tsoho wanda ba zai dawo yaro ba, ko mutum mai serious diabetes wanda yake hana shi yin azumi, to babu zancen yana tunanin cewa cikin zai sha magani ya warke, saboda abin da ya kamata a yi shine a ciyar, sai a ɗauka ba za a azumi, ciyarwa ce a kansa. Amma in ciwo ciwo ne wanda ake ganin lokaci, a malaria ce, typhoid, zazzaɓi, mura, ta tilasta mutum ya sha azumi, sai ya ƙirga kwanakin da ya sha sai ya rama. To sai tambaya ta biyu da za mu ɗauka saboda lokaci. An ce daga wajen Abdul Jabbar ko Abdul Karim, yake cewa ka ce idan Allah bai tura mutane annabi ba, ba zai musu azaba ba. Ya matsayin jahiliya, matsayin mutanen jahiliya da suka ɗauki tsawon lokaci babu annabi tare da su? Na farko, ba ni na ce ba, Allah ne ya faɗa: wa ma kunna mu'adhibina hatta yab'atha rasula, hatta nab'atha rasula. Mu ba hatta nab'atha rasula, mu ba za mu kasance masu yin azaba ba har sai mun sauka mun tayar da manzanni a cikin mutane. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma anzalallahu min shay. Da irinsu da yawa. Awalam ya'tikum, awalam ta'tikum rusulukum bil bayyinati, awalam ta'tikum rusulukum bil bayyinati qalu bala alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ga suna suna da yawa ayoyin Qur'ani cewa Allah ba zai bar wa kafirai faka da za su yi masa hujja, za su kawo masa hujja su ce ka azabtar da mu alhali ba ka mana da manzo ba. To wa'annan mutane waɗanda ba saukar musu, ba tura musu manzanni ba, wanda ake cewa ashabul fatra, akwai magana da yawa a kansu a cikin malamai, a cikin halsuna. Akwai magana Imam Suyuti inda yake rabewa tsakanin wanda hankalinsa ya kai shi ga tauhidi da wanda hankalinsa bai kai shi ba, da wanda ya shar'anta wa kansa shirka. Akwai maganganun su Imam Ibn Abdul Barr, akwai maganganun Imam Al-Qurtubi. Amma in aka duba wa'annan ayoyi kuma aka duba hadisai da suka zo, abin da malamai suka rajjaha, kamar yadda za a gani a littafin tafsirin Sheikh Shinkiti da ake cewa Adwa'ul Bayan, abin da ya rajjaha ita ce maganar Imam Abul Hassan Al-Ash'ari da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim da sauransu, waɗanda suka ce a lahira kafin a shigar da mutane aljanna ko wuta za a jarrabe su, za a tayar musu da manzo ya kirawo su zuwa imani. Wanda ya yi imani a cikinsu ya shiga aljanna, wanda bai imani ba ya shiga a wuta. Akwai hadisai irin waɗannan. Wasu wayar kuma wucce ce za a ce su shiga, umarta su za a wurin a ce ku shiga wuta. Wanda ya bi umarni ya shiga, sai ta zama barjan wa salama, ta zama sanyi da lafiya gare shi, sai shiga aljanna. Wanda ya ki shiga, to ko da an tura masa manzo dama ba zai ba, sai tafi wutar jihar. Mun yi karatun nan a baya inda ake cewa to waɗansu ke cewa to a ranar lahira gidan sakamako ne, duniya gidan aiki, babu sauran jarrabawa A lahira. Wannan ba haka ba ne. Sakamako aiki baya yankewa sai an shiga aljanna, an shiga wuta. Amma mutum in ya mutu daga barzakhu ma tukunna mala'iku sai masa tambayoyi bayan ya mutu. Wannan aiki idan an tashi kafin a shiga da mutane aljanna ko shiga wuta, ai Ubangiji ce yawma yukshafu an saqin fa yud'auna wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Lokacin da kai kafin a shiga aljanna ko wuta, za a kirawo al'umma gaba ɗaya ce su sujjada ga Allah. Waɗansu a hana su yi saboda a duniya sanda suke da rai da lafiya an ce sujjada ba su yi ba. Wa'inda kuma suka imani a duniya su yi sujjada. Saboda haka ana nan ana aiki, ba zai kare ba har sai sanda aka shiga wuta ko aka shiga aljanna. Wannan ba ita ce kadai magana ba, amma ita ce magana rajiha, kuma ita ce ta daidai da na farko ayoyin Alkur'ani da suka nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai yi wa mutane azaba ba har sai ya tura musu manzo. Kuma sai daidai da wa'annan hadisai wa'anda aka rawaito ta fuskoki daban-daban, wacce wasu fuska tana karfafar wata fuska. To yau muna so mu ci gaba da karatu, ana karatu mun tsallake waɗansu wurare, amma ƙarshen babi akan maganar bambanci tsakanin mashi'a da iradar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma rida da mahabba. Cewa Allah subhanahu wata'ala akwai abin da zai ga dama ya aikata shi ko ya bar shi ya afku, amma ba wannan bai nuna cewa yana son wannan abin ko ya yarda da shi ba. To da kuma yadda ya kamata a yi mu'amala da wannan, saboda masu ganin cewa ai Allah ne ya kaddara min, saboda haka abin da Allah ya kaddara ba ni wata hanya sai na karɓa ko na yadda, ko wajibi ne na yadda. To kafin mu yi karatun yau, ina so na yi muku bayani bambancin kaddara ko qada'i na Ubangiji iri biyu. Akwai abin da ake cewa amrun kauni, akwai abin da ake cewa amrun iradi ikhtiyari. Duk wannan umarnin Ubangiji ne da kuma ikonsa da aikatawarsa. Amrun kauni yanzu misali rayuwa. Allah ya ba da rayuwa ko Allah ya karɓi rai. In Allah ya karɓi ranka, cewa yake tambaya ka yake yi ya ce ka mutu, sa ka yake ka kashe kanka, sa ka yake ka raya kanka? Kawai shi yake baka rayuwa, shi yake baka mutu, shi yake mutu, ko muƙami ko arziki ko saukar da ruwa daga sama da fitar da tsiro daga ƙasa. Duk waɗannan abubuwa ba abubuwa ne da Allah ya ce kai kaza ko kada kai kaza, abubuwa ne wanda Ubangiji cikin rububiyarsa yake yi. Da musulmi da kafiri da mumini da fasiki za a rayu, za a yi rashin lafiya, za a mutu, za a yi arziki, za a yi talauci, za a samu mukami, za a rasa mukami, za a cutar da kai, haka duk waɗannan abubuwa Ubangiji ba za a yi gobara, za a yi asara, za a yi riba, ko za ka yi galaba akan maƙiyanka, za ka samu, za a yi galaba a kanka. Duk waɗannan abubuwa ne da Allah yake kaddarawa, wanda ba ce maka yi kai wani abu ba, shi yake kaddara maka. Wannan sake ce amrun kauni. Kamar cikin suratul Hajj da Allah ke cewa ya ayyuhan nas, qul ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum faminkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lam ba'da ilmin shay'a wa tara al-arda hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To Allah cewa ya ku mutane, idan kuna shakka akan tashin alkiyama, wa'annan ya lissafa abubuwa da yawa da dukkanin su da yawancin su baki da amrun kauni ne. In kuna shakka tashin alkiyama, to ku sani cewa mu, wato Ubangiji subhanahu wataala, ya halicce ku daga turbaya, ya halicci annabi Adam daga turbaya. Thumma min nutfatin, daga nutfa. Zaka iya saduwa da matarka Amma sai Allah ya ga dama za ta ɗauki ciki, ko ba haka ba? Sannan nutfan nan ya koma gudan jini, ya koma tsoka. Kuma Ubangiji in ya ga dama ya bar shi a cikin mahaifa, in ya ga dama cikin nan ya zube, ko ba haka ba? Ba aiki ba ne, shi ya ga dama. In ya ga dama ya zube, in ya ga dama ya bar shi. Wanda ke rufin arhami ma na sha'u ila ajalin musamman. Sannan in ya ga dama Allah ya fito da wannan ɗan daga cikin cikin bai mutu a ciki ba, kuma ya fito da shi ko a raye ko a mace. Duk wannan ba Allah ne ke yi ba? Yana akwai abin da kai kai ko ita mace ce ko ɗan yayi, kawai wannan kaddara ce ta Ubangiji da mashi'arsa da hukuncinsa. Sannan idan ɗan nan ya fito, in ya Allah ya ga dama ya bar shi ya rayu ila ajal, thumma litablugu ashuddakum, ya bar shi ya girma har zuwa sanda zai kai matuƙar ƙarfi, shekara 40 yana ƙarfa. In ya ga dama kuma, wa minkum man yatawaffa, in ya ga dama ya ɗauki ransa, ko kafin sannan ko bayan sannan, duk sanda Allah ya ga dama ya ɗauki rai. Cewa yake ka mutu ko shawara yake da kai? Ɗauka yake. Wa minkum man yuraddu ila ardalil umri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. In ya ga dama kuma ya barka, ya bar mutum ya rayu har zuwa sanda zai dawo kamar yaro. Ya tsufa tukub, yadda ya fara yana ƙarami ya koma ƙarami. Yaro ba zai iya tashi ba, yana rarrafe ko? Akwai mutumin da in ya kai yawan shekaru sai ya rarrafe. Akwai wanda in ya kai shekaru sai ya dinga jan gindi yana tafiya kan duwawunsa. Akwai wanda in ya kai wasu shekaru sai dai a ɗauke shi yadda ake ɗaukan yaro a kai shi, a ɗora shi akan wheelchair, a ɗauke shi a kai shi babur. In za shi ban ɗaki sai dai a sa masa napkin, pampers. In zai ci abinci sai an tsaya an ɗora masa. Kuma zai kai shekarun ma da in ka bashi tuwo ba zai iya haɗewa ba. Yadda yaro yake shan madara, sai dai ya sha madara ko abu mai ruwa ruwa. Duk wannan cikin amrun kauni ne. Babu wanda Allah yake shawara da kai akan yaushe zai ɗauki ranka. Zai baka tsawon rai ko ba zai baka ba. Zai baka lafiya ko ba zai baka ba. Zai baka ƙarfi ko ba zai baka ba. Zai baka haihuwa ko ba zai baka ba. Kuma ba mu kaɗai ba, wataral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Shi ma wannan yana cikin amrun kauni na Ubangiji subhanahu wataala. Ga ƙasa nan, ƙasa tana nan ta bushe. Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai ta dinga fitar da abubuwa iri-iri. Ƙasa ce ɗaya, ruwa ne ɗaya, ko? Yau kaga wannan ya fitar da wake, wannan ya fitar da gero, wannan ya fitar da shinkafa, wannan ta fitar da fure, wannan ta fitar da tumatir. Ubangiji subhanahu wataala, duk wannan amrun kauni ne. In ya ga dama, ƙasan nan sai ta zama ba za ta fitar da komai ba, ko ta fitar da abin da ba zai amfane ka ba, amma yana cikin amrun kauni Ubangiji ya yi. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wannan saboda Allah shine al-haqq. Wa huwa yuhyil mauta, shi yake raya matattu. Wa huwa kulli shay'in, wa ala kulli shay'in, kuma yana da iko akan dukkan komai. Wannan amrun kauni. To, da musulmi da kafiri da fasiki da salihi da namiji da mace da babba da yaro baya fita daga cikin wannan hukunci. Wannan shi ita ce kaddara da wajibi ne mutum ya yadda da ita, mai kyau ko mara kyau. Idan Allah ya ce kai rashin lafiya, shi ya ɗora maka rashin lafiya. Ka ɗauki rashin lafiyar nan. Ya kaddara maka akwai magani da za ka iya sha na rashin lafiyar nan, sai ka ɗauki maganin nan sai ka sha. In ya kaddara maka warkewa, ka warke. In bai kaddara maka warkewa ba, to shikenan ka yadda cewa Allah bai warkar da kai ba, ka karɓi wannan Ka duba hikima da alkhairi da yake ciki, kafara ce ga zunubinka, ɗaukaka ce, kuma Allah akwai hikima da ya maka wannan. Da ka haife shi ba shi da lafiya, Allah ne kaddara rashin lafiya, kuma ba ce ka zauna kana kallon sa ya mutu ba. So cikin kaddarar Allah, Allah ya kaddara cewa an samu magani da za ka iya bashi na rashin lafiyar nan. Wajen likita asibiti ka je ka kai shi a samu magani. Amma ka san cewa warkewarsa ko rashin warkewarsa, duk da maganin shine sababi, warkewarsa sai Allah ya kaddara zai warke. Idan Allah ya ɗauki ransa, to ka yadda da kaddarar nan ta Allah, ka karɓa, kada ka yi fushi da ita, kada ka yi jayayya da ita. An gane? Arziki haka, Allah ya baka, ya karɓa. Wata musifa ta zo kanka, ka rasa dukiyarka, shi ma ka karɓi kaddara, ka yadda. Kana kan wani mukami, Allah ya baka mukami, Allah ya sauke ka, ka yadda da cewa Allah shi yake bayarwa, shi yake karɓa. Ka zama kamar gawa a hannunsa, saboda Allah bai dora maka kai ya ce ka bawa kanka mukami ba. Bai dora maka kai wa kanka shugaban kasa, kai wa kanka gwamna, kai wa kanka sarki. Allah bai dora maka wannan ba. Kuma bai dora maka cewa ka zaunar da kai da kanka a kai ba. Shi ya ɗaukar wa kansa cewa ma ka faɗa masa kai ne malikal mulk, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Saboda idan ya baka, ka gode masa, kai abin da ya ce kai da shi. Idan ya karɓa, ka gode masa, ka duba hikimar karɓar da yi. Duk wannan amrun kauni shine aka ce kai da shi. Ta akwai lamari na biyu da ake cewa amrun ikhtiyari, shine wanda Allah ya ce ka aikata kaza ko kada ka aikata kaza. Ya ce kai sallah, kai imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka bi sunnarsa, kai zikiri, kai salati, ka kyautata wa mahaifa. Mace ki bi mijinki, miji ka kyautata wa matarka, kai tarbiyyar 'ya'yanka, ka kyautata wa makwabcinka. Wa'annan umarni ne da Allah ya baka, kana da zaɓin kai ko kada kai. Idan ka samu kanka a cikin hali wanda ka saba wa wannan umarnin, kada ka ce Allah ne ya kaddara min, na yadda da haka. Ka samu kanka ka sha giya, sai ka ce to ai shikenan, ba kuma Allah ne ya kaddara, kuma kaddara Allah ce, an umarci ne da ita, ba wannan kaddara aka ce kada da ita ba. A'a, tashin hankali zaka shiga da damuwa na cewa Allah ya kaddara maka ka aikata abin da baya so. Ka nemi gafarar Allah, ka nemi fita daga cikin wannan halin. An gane bambanci? Wannan karɓa za ka yi. Wani kuɗinka, wani mulkinka, wani magana Allah ya karɓa, sai ka karɓa. Khaira. Saboda me? Saboda alkhairi baya cikin Allah ya baka wani abu na duniya na amurka kauni. Allah ya raya ka ba lalle zama alkhairi ba. Akwai Allah ya ce ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi law yu'ammar an yu'ammar. Cikin su kafirai akwai wanda yana so a raya shi ya kai shekara 1000. To da kuwa Allah ya raya shi ma ya shekara 1000 a duniya kafin ya mutu, wannan shekarun ba za su fitar da shi daga azabar Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa wannan mutum ne ya fi alkhairi, ya ce wanda ya ce man tsala umruhu wa hasuna amalu, wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma aikinsa ya kyau. Aka ce to wane ne ya fi munin hali? Ya ce man tsala umruhu wa khabufa amalu, wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma aikinsa ya muni. Ashe kaga yawan rai ba alkhairi ba ne, sai dai idan yawan ran nan an yi amfani da shi a cikin hanyar Allah. Ana fata kai shi yawan rai amrun ne kauni. Allah zai ba wa musulmi, ya ba wa kafiri, ya ba wa fajiri, ya ba wa salihi yawan rai. Shi kuwa aikin da za ka yi amrun ne iradi ikhtiyari, wanda kai kake nufi ka yi. Idan ran nan ka yi amfani da shi ka yi aikin alkhairi, to yawan ran nan ya zama alkhairi a gare ka. Idan ka yi shekaru ka ka zama tsohon najadu, ka tsufa, amma tsufan nan naka bai maka amfani ba, banda saban Allah ba abin da kake da rayuwa da Allah ya baka. Wannan yawan rai, dora wa kanka nauyi kake a kan nauyi. Kowace shekara Allah ya ƙara maka, shekara ce ka ƙara wa kanka zunubi da nauyi da azaba a lahira. Ya zama babu alkhairi a cikinsa. An fahimci bambancin amrun kauni da amrun ikhtiyari. Saboda haka Allah ya baka yawan rai, abin da yake kanka, yaya za ka yi amfani da ran nan ka samu wannan dama da Allah ya baka, da ya ara maka, ka samu yardar Allah. In Allah ya maka muwafaka ka samu wannan, to wannan qada'in da ya maka ya zama ya daidai da abin da yake so. Idan ya maka muwafaka da kishiyar wannan, to ya kaddara maka abin da baya so. Kai kuka da kanka, ba ce ka zauna ka ce ai shi kenan ka yadda da wannan qada'in, ka yi murna da ita ba saboda abin da Allah yake so. A'a, Allah baya so, Allah dai ya kaddara maka. An fahimci bambanci. To irin to haka wace shine ainihin tafsirin fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ubangiji ya masa ni'ima, ni'ima ko da yawa, ko da tsawon rai, ko da dukiya, ko da wani abin da yake buƙata na mulki. Ya karrama shi, ya bashi sarauta, ya yi masa gwamna, ya yi masa president, ya ba shi girma cikin mutane, sai ya ce ai Allah ya karrama ni. A'a, wannan abin nan da ya baka, in ka tsaya ka duba, za ka ga akwai kafirai nawa da ya ba. Kana shugaban ƙasa musulmi, akwai shugaban ƙasa kirista, akwai shugaban ƙasar da bai da Allah ba, ko haka ba? In sarauta ce, in kuɗi ne, duk abin da kake gani Allah ya baka, ya bawa makiyansa, ya ba waɗanda ba abin da suke banda yaƙi da addininsa da yaƙi da waliyansa, ya ba su kuɗi, ya ba su mulki, sun kashe malamai, sun kashe waliyan Allah, sun zalunce su, sun cuce su. Saboda haka wannan ba karamci ba ne. Karamci shine yaya ka samu abin nan kuma mai kai da shi. Haka idan ya hana ka, kada ka ɗauka Allah ya karɓa ya wulaƙanta ka. A'a, yaya ka karɓi wannan karɓar da yi kuma ya kai da rayuwarka. Saboda haka a cikin harkar qada da qadar, dole musulmi ya fahimci wannan. A cikin abin da baka da iko a kansa Allah ya yi, to akwai hikima a cikinsa. Kana zaune misali, kana a rayuwa ta mu'amala, kana tare da mutum, ka yi masa alkhairi, ka kyautata masa, ka mutunta shi, sai ya ci amanarka, ya cuce ka, ya zalunce ka. To Allah kuma ya bashi iko ya maka wannan cuta. Abin da ake so in ka tsaya ka duba sai ga na farko dai shi abincin sai shi yana murna ya cuce ka, ya ƙwace dukiyarka, ko ya zalunce ka, ko ya raba ka da wani abin ka, yana murna, yana cin ƙaho cewa ai na yi maganin sa. Amma abin tausayi, saboda shi Allah ya kaddarawa ya aikata abin da zai kai shi ga fushin Allah da azabar Allah da kasancin Allah. Kai kuwa da aka zalunta, Allah ya kaddara maka cewa kai ba azzalumi ba ne, zaluntar ka akai. Ubangiji subhanahu ta wannan hanyar ya baka ɗaukaka, ya baka lada, ya zama alkhairi, ya alkhairi. To haka ga ta ake duban kaddara, a duba hikimar Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da yayi. Wani hankalinka zai riska maka, wani hankalinka ba zai riskar maka ba. To in kana irin wannan tunanin, duk sanda kaddara ta same ka kauni, ka san yadda za ka karɓe ta. Idan ta zo maka da daɗi, to ka san cewa jarrabawa ne, jarrabawa ne. Sanda Ubangiji subhanahu wa ya kwararo wa Annabi Sulaimanu falala iri-iri da mulki iri-iri da arziki iri-iri, mai ya ce? Yace wannan da falala Ubangiji liyabluwani a ashkur am akfur. Kawai wannan abin da Allah ya bani, ya bani dan ya jarraba ni, zan gode masa ko zan kafirce. Kafirce ba wai ya ce wai bai da Allah ba, ya yi amfani da ni'imar nan a hanyar Allah bai ce ya amfani da ba shine kafirci, shine kafirci. Saboda haka karatun da zamu yi akan mashi'a da mahabba na yau karatu ne akan amrun ikhtiyari, akan abin da Ubangiji ya ba da umarni da na idan ka tuna a cikin babin tuba ake. Allah ya ce kada ka aikata wani abu ko ka aikata wani abu, sai ka zo baka aikata abin da ya ce ka aikata ba, ko ka aikata abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka aikatawa. To kada ka ce Allah ne ya kaddara min, saboda haka na yadda da wannan. A'a, Allah ya kaddara maka, amma Allah bai yadda da wannan aikin ba, kuma Allah baya son wannan aikin. Kuma idan baka yi hankali ba, ya kaddara maka kuma zai maka azaba, sai ka fada cikin waɗanda ba su cancanci dama rahamarsa ba. Duk mutumin da ya ce ai shi kenan ne ka dame ba, babu komai, to dama Allah ya rubuta ka cikin waɗanda Allah ya san dama baka cancanci ya kuɓutar da kai daga azaba ya sa ka a cikin rahamarsa. Za ka ba abin ka yarda da shi ba. Ka bi shi da tuba, ka bi shi da jayayya, ka bi shi da roƙon Allah ya musanya maka saba masa da binsa, fushinsa da yaddarsa. An fahimta? Amma duk abin da kuma a cikin aikinka idan kana shi kansa amrun ikhtiyari, idan ka tsaya akan abin da Allah ya ce ka aikata, wannan bai hana kuma Allah ya saukar maka da kuma amrun kauni wanda zuciyarka ba ta so ba. An gane? Babu wani mutum da zai ce dan yana bawan Allah misali kullum zai yi nasara, zai galaba akan aduwinsa. Daga ƙarshe shine da aƙiba, ƙarshen lamari, ƙarshen lamari shine, amma kafin ƙarshen lamari ba abubuwa za su iya samun ka. Annabi Musa da mutanensa mai Fir'auna yi kama ‘'ya'yansu ya dinga yi maza yana kashewa, Allah ya bashi iko. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qtulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Haka da ya zo musu da gaskiya, ya yi cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qaruna fa qalu sahirun kadhab. Da ya zo wajen Fir'auna da Haruna da sai suka ce makareci mai tsafi. Suka ce da ya zo musu da gaskiya da wasu suka ce kai ku kashe waɗanda suka yi imani da shi, ku kashe ƴaƴansu maza, ku raya ƴaƴansu mata. Fir'auna ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Za mu kashe ƴaƴansu maza, mu raya ƴaƴansu mata, mu ne masu iko a kansu. Annabin Allah ne, kuma haka yi. Amma mai annabi Musa ya ce da mutanensa? Bai ce musu Allah baya son, bai ce musu wannan abin fushin Allah ne akan ku ba. A'a, ya ce musu ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa dai ta Allah ce, kuma Allah yana gadawa wanda ya ga dama a cikin bayansa. Ƙarshen lamari na masu tsoron Allah. Ƙarshe ba wahalar da ba su sha ba, ba azabar da ba a musu ba, ba wulaƙanci da Fir'auna bai musu ba, ba tirsasa su da bai ba. Amma ƙarshe Ubangiji ya masa intiƙami. Fantaqamna minhum wa agraqnahum fil yammi, ya dilmiyar da su a cikin kogin Maliya. Yace thumma awrathna alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ya gadantawa waɗanda aka dinga raunanawa, ana tirsasawa, ana wulakantawa, ana cewa ba su zama wanda Allah ya gadanta musu gabacin ƙasa da yammacin ta, wacce Allah ya albarka a cikinta. Saboda me? Sun yi haƙuri, sun karɓi wannan amrun Kauni. Kamar yadda Ubangiji ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawdi'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum fi amalin salih. Amrun ikhtiyari ne fita jihadi. Allah ya ce ku fita, kuka fita. Amma fa idan ka fita, kada ka ce idan ka fita jihadi za ka ji daɗi, za ka samu sauƙi, za ka sha wahala in Allah ya ga dama. Amma ya ce kishirwa ko gajiya ko yunwa ba za ta same ku ba kuna wannan tafiyar fi sabilillah. Ba za ku taka wani mataki inda kuke bata wa kafirai rai, kuke sa musu baƙin ciki ba, sai Allah ya rubuta muku da wannan aikin amalin salih, aiki kyakkyawa, zai saka muku aiki ne na lada. Wannan wahalar da kuka samu ta amrun kauni da ya kaddara muku saboda ko kun bi shi akan amrun iradi, to wannan wahalar alkhairi ce, alkhairi ce, ba azaba ba ce. An fahimta? Saboda haka shi wanda shi domacin amrun kauni da amrun ikhtiyari. Shi amrun ikhtiyari, Allah ya ce ka aikata, ka ce ka aikata, amma akan ka tsaya akan abin da Allah ya ce ka yi, kada fa ka ɗauka cewa ba za ka samu musiba ba. Ubangiji ma yi bal ya mai maka alƙawarin za ka gaba da ita. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah inna nasrullahi qarib. Kana son ka shiga aljanna, amma ko kuna tana za ku shiga aljanna, abin da ya shafi waɗanda suka gabace bai same ku, da suka dinga samun tsanani da cutarwa, suka dinga girgiza, sai da manzo da waɗanda suke tare suka dinga cewa wai yaushe taimakon Allah zai zo musu. Allah ya ce taimakon Allah yana kusa. Kuma haka ya samu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya same su. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum id ja'atkum junudun fa arsala alaihim rihan wa junudan lam tarawha. A cikin wa'annan sai da ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan wurin lokacin da aka zo ranar Ahzab, mu'minai sai da suka jarrabtu, suka girgiza girgiza mai tsanani. Kuma su ma sai aka samu munafikai a cikin su da dinga cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, ai da Allah da manzon ba su mana alƙawari ba sai kawai rudani. Saboda haka magana da zamu yau akan mashi'a da muhabba, muna magana ne akan al'amru al-ikhtiyari. Al-ikhtiyari. Amma amrun kauni za a zo da akwai babi da ba za a magana tawakkali, za a magana rida, za a magana sabr. Duk waɗannan suna muƙabala da amrun kauni yawanci. Kuma da akwai amrun ikhtiyari, sai shi ma kansa ibada sai kai haƙuri a kanta. Abubuwan za su same ka na cutarwa, da za su same ka na tayar da hankali, da abubuwan za su same ka na rashi da wulakanci. Kuma maƙiyinka yau ya galaba a kanka, gobe Allah ya baka galaba a kansa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Wannan a duniya yau an yi galaba a kanka, gobe ka galaba kan wani, ba shi ne abin dubawa ba. Abin dubawa ka tsaya akan hanyar Allah, abin da ya same ka ya same ka kan ka tsaya akan gaskiya ko kuma akan karkata. An fahimta? To wannan shine muhimmin bambanci. In ana zancen Allah ya kaddara, Allah ne ya kaddara abu, a duba Allah ya kaddara maka abin da baka da iko a kansa ne, ko kuma ya kaddara maka akan abin da iko a kansa. Kamar da aka ce baka da lafiya, ka ki shan magani, ka mutu. Wannan kan ka mutu ka saba Allah. Sai da an baka magani, kana da ikon ka sha magani, an kawo maka magani. Kana jin yunwa, baka da abinci, an baka abinci. Bal kana cikin sahara, Kana jin yunwa, baka da abincin da zaka ci, mutuwa tana gaban ka, sai aka baka alade ko mushi ko giya, sai ka ce Allah ya hana, bayan Allah ya ce faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi wa qad fassal lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Ya ce idan darura ta kama zaka iya ci a wannan manzalin, ba haramu ba ne, kai ne kawai kana kanka ci abinci ka mutu, saboda Allah ya kaddara maka cewa ga abincin da zaka iya ci a wannan lokacin. Kai kake ba za ka ci Allah ya kaddara maka mutuwa ba, dan ya kaddara maka hanyar fita daga cikin ta. An fahimta? Yawwa. To so da haka malam ya ce fa amal mashi'atu wal mahabba, amma wato mashi'a, ganin damar Allah, wal mahabba, da soyayyarsa, faqad dalla ala al farqi bainahum al qur'an was sunnatu wal aql wal fitratu wa ijma'ul muslimin. Ai da alqur'ani da sunna da hankali da fitrar dan adam da ijma'in musulmai duka sun yi nuni akan bambanci tsakanin abin da Allah ya ga damar ya faru da kuma abin da Allah yake so ya faru, yake so. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli. Idh yubayyituna ma la yarda min al-qawli, lokacin da za su je suna zaune suna kwana suna maganganu, suna yin abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin zance. Ma la yarda da gashi ai maganar ai shi ya ga dama su faɗa ko, amma ya ce ma la yarda, bai yadda da wannan abun ba, babu rida a ciki. Faqad akhbara annahu la yarda bima yubayyitunahu min al-qawl al-mutadammin lil bahti wa ramy al-bari. Allah subhanahu wa ta'ala baya son wannan abin da suke aikata, suke kwana suna aikata, suna na zance wanda ya ƙunshi jafa'i ga mutane, batanci da jifan wanda yake bari, wanda yake bashi da laifi, innocent mutum bai laifi ba, a zarge shi, a je ana jifansa da maganganu ko kazafi, wa shahadati zuri, da shaidar zur, wa bara'atil jani, da kuɓutar da wanda yake mai laifi. Mutum ya laifi a ce bai laifi ba, wato a samu mutumin da mara laifi a ɗora masa laifi, wanda yake da laifi a ɗauke masa laifi. Fa innal ayata nazalat fi qissatin hadha sha'an. Wannan aya ta sauka cikin kissa wacce wannan shine sha'aninta. Ma'a anna dhalika kullahu bi mashi'atihi, duk da cewa wannan abun gabaki ɗaya ba an ya auku ne da yadda izininsa, mashi'arsa. Idan bai ga dama ba, zai faru. In ya ga dama, bakin ma sai ya kame ka kasa magana, ko ba haka ba? Ko kuma ya hana ka magana wacce take ba mai kyau. Saka kaga ai da mashi'arsa kai, amma kuma bai yadda da abin da kai. An gane? In ka buɗe bakinka kai magana, ko zagin Allah kai ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sai Allah cikin mashi'arsa ya yarda sannan zaka yi, ko? Amma sai ka zagi Allah ka ce Allah yana so mu zage shi saboda ya bar na zage shi. An gane? Sai kun ga ashe banda nasi, ashe hankali ma ya kamata ya gaya maka cewa Ubangiji subhanahu wataala ya bar abu ya faru a cikin rububiyarsa, bai sa wannan abun ya zama shine daidai a cikin mu'amala da shi a uluhiyya ba, akan cewa shi Allah ya ce kai kaza, kada kai kaza. Abinda Allah ya kaddara maka a rububiyya baya zuwa ya rushe abin da ya dora maka a cikin ibada. In Allah ya taimake ka, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muka ce isti'ana ɗin tana zuwa wajen Rabbul alamin, ko ibada tana zuwa wajen Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ɗin nan shi kai cewa iyyaka na'budu, nasta'inu rabbul alamin, siffarsa ta rububiyya ita take taimakon ka, fuskarsa ta ulu suka sace uluhiyarsa ita kake bautawa. Duk da cewa malamai da yawa suna faɗa wannan rabe-raben tauhidin nan, Ibn Taymiyyah shine fara yin sa, kafin sa ba a samu wannan rabon ba, amma dai ne wanda yana da amfani a wajen ilmantarwa da fahimtarwa da tauhidi. Ba kuma cewa aka yi wannan aksam din ya fi dukkanin aksam da aka yi na saura ba, na ashariya da na maturidiyya ba, amma dai a wannan wajen fahimtar da wannan ma'ana yana da muhimmanci. Saboda haka ashe iyyaka nasta'inu ɗin nan da kake faɗa, kana neman taimakon Ubangiji akan ka bauta masa, akan ka bauta masa, saboda zai iya taimaka maka akan ka saba masa. An gane? Zai iya taimakon ka akan sabo. To ba wannan taimakon kake nema ba, taimakonsa kake nema akan ya bauta masa. Iyyaka na'budu, Allah kai nake bautawa, wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai nake neman taimako a wajenka, saboda na zama kai kadai nake bauta maka. Yaya kuma zan bauta maka ɗin nan? Ta yaya bautata za ta zama cikakkiya? Ihdina siratal, ka shirye mu zuwa tafarki madaidaici, as-siratul mustaqim. An fahimta? To saboda haka, ma'a anna dhalika kullahu bi mashi'ati, duk da cewa wa'annan abubuwan gabaki ɗaya da izinin Allah aka yi, da mashi'arsa aka yi, idh ajma'a al-muslimuna ala annahu ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, saboda musulmi sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa abin da Allah ya ga dama zai faru, abin da bai ga dama ba ba zai faru ba. Wa lam yukhalif fiha khalif dhalika illa al-qadariyyah al-majusiyya alladhina yaquluna yasha'u ma la yakunu wa yakunu ma la yasha'u. Babu waɗanda suka saba da wannan sai qadariyya majusiyya, waɗanda suke cewa ai Allah yana zai iya nufin abin da bai kasance ba, ko kuma wani abu ya kasance ba tare da mashi'arsa. To, wa ta'wilu man ta'awwala al-ayata ala annahu la yardahu dinan ma'a mahabbatihi li wuqu'ihi mimma yanbaghi an la yusan an yusan kalamullahi ta'ala an. Tawilin waɗanda suke tawilin wannan aya suke cewa ai abin da Allah yake nufi shine Allah bai yarda da shi a cikin addini ba, amma yana son sa. Cewa yana son abin da suka yi amma bai yarda shi a cikin addini ba, sai ce wannan tawili ne wanda ya kamata a ce ma an kuɓutar da zancen Allah daga shi, a ce Allah ya yi irin wannan magana. Maganar Ubangiji subhanahu magana ce ta hankali, magana ce ta ilimi, babu wani wauta a ciki. Idil ma'ana indahum annahu mahbubun lahu walakin la yusabu fa'iluhu alayhi. Saboda su abin da suke nufi a nan shine wai ai Allah yana son abin da suka yi amma ba zai ba da lada a kai ba. Saboda haka ko mahbubun bil mashi'ati, sai wasu ya zama abin da Allah yake so ne da mashi'arsa, gairu musabin alaihi shar'an, amma ba zai ba da lada ba. To yaya ko Allah yana son abu ka aikata abu, ya ce ka aikata abu sannan kuma ka ce ba zai baka lada a kai? Ko kuma Allah yana kin abu, ya ce kada ka yi abu sannan ka aikata, ka ce babu iqabi a kansa. Babu hikima cikin wannan. Wa madhhabu salafil umma wa a'immatiha, madhhabar magabata cikin wannan al'umma da limamanta, annahu masqutun bir rabbi, cewa da ya ce ma la yarda min al-qawli, abin da bai yadda da shi ba cikin zance, ai wannan abun fushi ne ga Ubangiji. Allah ba Allah yana fushi da shi. Makruhun lahu qadran wa shar'an, abu ne wanda Allah ya ƙi shi akan aikatawa, kudurtawa da shar'antawa. Ma'a annahu wujida bi mashi'atihi wa qada'ihi, duk da cewa ya samu ne da mashi'arsa da qada'insa, fa innahu yakhluqu ma yuhibbu wa ma yakrahu. Allah yana halittar abin da yake so, yana halittar abin da yake ki. Wa ya halicci Iblis?
Allah.
Allah na son Iblis? Wa ya halicci Annabi Musa?
Allah.
Wa ya halicci Fir'auna?
Allah.
Allah na son Fir'auna?
A'a.
Yana kin Annabi Musa?
A'a.
To sai ka ce dan Allah ya halicci Fir'auna, Allah na son Fir'auna? Ko ba haka ba?
Haka.
Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halicci Abu Jahal. Sai ka ce tunda Allah ya halicci Abu Jahal yana son sa.
An gane? An fara gane me ake cewa amrun kauni. Amrun kauni kudirar Allah ce da buwayarsa da izzarsa da isarsa. Allah zai ɗauki mutumin da ya sa kai baka kai mamaki ne da Allah zai ɗauki wani mutum ya ɗauki dukiya ya sa a hannunsa, ɗauki girma ya bashi, ya ɗauki mulki ya bashi, ya amfani da wannan ya saba Allah, ya yaki Allah, ya yaki masoya Allah, ya yaki addinin Allah, kuma Allah ya bashi.
Ya amfani da
Saboda me? Saboda Allah yana taimaka masa akan abin da zai kai shi ga azabarsa. Wa umli lahu inna kaidi matin. To saboda haka hada kama annal a'yana kullaha khalqu. Wannan kamar yadda dukkanin abin da aka samu ai halittarsa ce, ko halittarsa ce. Wa fiha ma yakudu wa ma yakrahu. A cikin akwai abin da Allah akwai abin da Allah baya so, baya kaunarsa, ka Iblis wa junudi. Gashi nan kamar Iblis da rundunarsa, Allah baya son su, amma shi halicce su. Wa sayril ayyanil khabitha, da sauran abubuwa da Allah ya halitta munana. Wa fiha ma yuhibbu wa yardahu, a cikinta kuma akwai waɗanda Allah yake so ya yarda da su, ka anbiya'ihi, kamar annabawansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa auliya'ihi, da waliyansa. Ko ba haka? Amma duk Allah ya halitta. Shi ya halicci auliya'ur rahman, shi ya halicci auliya'ur shaytan. Ce fa hakadha al-af'alu kulluha khalquhu, haka aiki, kowane aiki ma halittarsa ne. Wa minha ma huwa mahbubun lahu wa ma huwa makruhun lahu. Yanzu giya da ake yi, waye halicce ta? Waye halicce ta? Waye wa shi halicci grapes da ake yin, wanda duk abin da ake yi shi Allah ne halicce. To sai a ce yana so a sha. To wa ma huwa makruhun lahu, ya ce abin da yake kuma Allah baya sasa, khalaqahu li hikmatin lahu fi khalqi ma yakrahu wa yabghudu kal a'yani. Shi abin da Allah yake ki, Allah ya halicce shi da saboda wata hikima tasa wacce a cikin halittar abin da baya so kuma bai yarda da shi ba, kamar yadda yake a cikin halittar mutane. Ai akwai hikima cikin halittar Fir'auna, akwai hikima cikin halittar Iblis, ko ba ka? Akwai hikima cikin halittar wuta, kuma Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Dole zai ya Allah ya kaddara wasu mutane zai sa mutane a cikin wutar jahannama. Hanyar zuwa wutar jahannama, Iblis ne zai zo ya shigaltar da mutane daga hanyar Allah, ya ja su zuwa wutar jahannama. Hikima ce ko? To sai ka ce saboda hikimar Allah ce yana so ya cika wutar jahannama, idan Iblis ya ja ni hanyarsa shikenan sai na haƙura, tunda a hikimar Allah ce, na yadda na bi Iblis wuta. Wannan akwai hankali a ciki? Babu ko? To kawo Iblis din ya ja ka, ka saba wa Allah. Da ya ja ka, ka saba wa Allah, kada ka taɓa cewa ka ɗauki wannan a matsayin misali rashin lafiya. Wani amurin kauni ne. Saban Allah saban suka cikin amurin ikhtiyari. Ya kai ka kayi abin da Allah baya so. Duk da cewa akwai hikima da Allah ya yi, hikimar wataƙila shi ne sai kai ka wuce jahannama. To amma kai ka yarda da wannan, ai roƙon Allah za ka yi, Allah ya fitar da kai daga wannan. An san dai dole mutane Allah zai zuba mutane a wutar jahannama. Dole wasu za su wutar jahannama. To fatan mu kada Allah ya samu a cikin su. Ko fatan musulmi kenan. Ba za ka hana ba, dole za a shiga wutar jahannama. Tunda Allah ya halicci wutar zai cikin hikimar Allah ne, amma wannan hikimar kai dai da wannan kudurar kar ta hau kanka. Allah dan Allah dan Annabi, sai ka ce Allah dan Allah, ni dai a fitar ne cikin wannan, a sana cikin aljanna. Ba za ka ce ka yadda ka shiga wuta da saboda ka faɗa cikin wannan kaddara ba. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu ta'ala yana faɗa, wallahu la yuhibbul fasad.
Allah baya son fasadi. Fasadin ai da mashi'a sa aka aikata, amma kuma ya ce me? Baya so. Ma annahu bi mashi'atihi wa qada'ihi wa qadrihi, duk da cewa da mashi'arsa ce da qada'insa da kudrarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. A riwayar Hafs ko yardahu lakum awash. To idan kun kafirce, to Allah ya wadace, ya wadatu da gare ku, baya buƙatar in ma kun kafirce masa, baya buƙatar imanin. Amma fa bai yardarwa bayansa kafirci, bai yarda ba. In dai bawansa Allah bai yarda kafirce masa kan ba. Wa in tashkuru yardahu lakum, in kuma kun gode masa, ya yarda da wannan. To amma da kafircewar da godiyar ai mashi'arsa ce, ko shi yake ganin dama ka gode masa, ko ya ga dama ka ki gode masa. Amma in baka gode masa ba, ya ce bai yarda ba da wannan, baya so. Idan kuma ka gode masa, ya yarda da wannan, yana so. Ashe mashi'a daban, rida daban, ko mashi'a daban, muhabba daban. Kadhalika qawluhu aqiba ma naha anhu min ash-shirki wad-dhulmi wal-fawahishi wal-kibr. Aka faɗarsa bayan ya hana shirka da zalunci da alfasha da wal-kibr da girman kai, ya ce kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. A wata riwaya kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha da sauransu. Wacce wannan gabaki ɗayansa mummunan abu ne, abin ki a wajen Allah. Allah ya ki. Gashi Allah ya kaddara. Gashi da mashi'ar Allah akai. Fa huwa makruhun lahu. Wannan ya zama abin ki ne gare shi ma wuqu'ihi bi mashi'atihi wa qada'ihi wa qadrihi. Tare da cewa baya afkuwa sai da mashi'arsa da qada'insa da kudararsa. Wa fi sahihi anna nabi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha kariha lakum thalatha qila wa qala wa kathratu su'ali wa ida'atul mal. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ki muku abu guda uku daga wajen ku, baya son wani abu guda uku. Kila wa qala, ce ce ku ce zance, an ce kaza, ɗaukan magana, ɗaukan magana, an ce wannan, an ce wannan, gulma, ɗaukan tsegumi, kasarta su'ali, yawan tambaya, yawan tambaya. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha qabla tanazul qur'ani ko tubda lakum afallahu anha ko ina tanazul qur'ani ayata kwanta. To ku daina tambayan abin da in an bayyana muku ma za ku ji bacin rai. Wato yawan tambaya ba shi da amfani. Sai ka je ka tambayo abin da zai ja maka matsala. Banu Isra'ila haka aka yi, ko aka ce ku je ku yanka sa, suka dinga tambaya me launinta, wani iri ne, yaya take. Aka je ƙarshen ta sai aka siffanta musu ɗan maraƙin da yake da wahalar samu, kuma sai da suka kashe kuɗi da yawa suka samu. Da aka ce kawai su yanka sa, da kawai sun samu kowane sa sun yanka da yi musu. Amma garin tambaya, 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 zaka yawan tambaya ba shi da amfani, wai za ta mali da ya duki. Amma abin da ake so a nan ba ko cikin hadisin ba, abin da ake so hadihi kirahatu li mawjudin ta'allaqa bil mashi'a. Allah ya nuna baya son abin da mashi'a ce kuma ya cike iko a kansa. Da kila da kala din da kasarta su'ali din da zatin malin, ai gaba ɗaya sai ya ga dama za a yi, amma kuma ya ce baya so. Wa fil Musnad, Musnad Imam Ahmad, inna Allah yuhibbu an yu'khadha bi rukhasihi kama yakrahu an yu'ta ma'asiyatu. Allah yana so a yi riko da rukhsarsa, sauƙi. Kana azumi baka da lafiya, Allah ya maka izini ka sha.
Kada ka zauna ka ce wai kai za ka zauna ba komai, ai zan yi ƙoƙari. A'a, ya maka izini. Fa in kuntum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Rukhsa ce. Kana ciwo, azumin nan yau ka sha azumi, ka ƙirga kwanakin da kai ciwo, in ka warke ka ci gaba, kwanaki in sun dawo ka rama bayan azumi. Kana tafiya, Allah ya maka izini, a zahar, la'asar, isha'i kai raka'a biyu, ka ce ai ni zan yi cikawa. Allah yana so in ya yi ruksa a ɗauka, sadaka ce, kamar yadda baya so yaki a saba masa. Kun ga wannan yana so a ɗauki ruksa, yuhibbu, wannan mahabba ce. Kuma ya ce yana ƙi a saɓe shi, ya ce ya karahu, wannan kiraha, wannan kiyayya ce, baya ya ƙi, duk da cewa ɗaukar ruksa da yin saɓon mashi'a ce. Ashe idan ya kaddara maka sabo, baya so kai sabo. In ya kaddara maka ka bi ruksa, yana so. Mashi'a su ce, qada'insa ne, amma ba yaddarsa ba ce, ba abin da yake so ba. Wa qad fatara Allahu ibadahu ala qawlihim hadha al-fi'lu yuhibbu Allahu, wa hadha yakrahuhu wa yubghiduhu, wa fulanun yaf'alu ma la yuhibbu Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ma faddara dan adam, wato ya nature dan adam da yawa, sai ka ji an ce ai wannan aiki Allah na son wannan aiki, ko Allah baya son kaza, Allah yana son kaza, Allah baya son kaza, wane yana aikata abin da Allah baya so. Ko yanzu idan ka ga mutum yana zage mahaifiyarsa, me za ka ce? Amma ka san abin da yake aikata Allah baya so.
Allah baya so.
Ko cewa wala tanharhum wala taqul lahum uffin wala tanharhuma fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqulanna lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Mahaifanka idan su biyu ko ɗaya suka kai waɗansu shekaru, kada ka ce musu up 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 parent, musu up ko tsawa kada kai musu up parent, kar ka ce musu, balle zagi. Duk mutumin da kaga baya bin mahaifi, sai ka ce ai wannan yana yin abin da Allah baya so. Amma fa Allah ne, amma fa da Allah bai gana wani abu zai aikata ba. Yana cikin mashi'ar Allah da kudura, ko ba haka ba? Allah yana cikin mashi'ar Allah da kaddawan Allah, amma abin da Allah ya kudurta masa ba abin da za a so ba ne, saboda ya kaddara masa yayi abin da shi Allah subhanahu wataala baya so. To za mu ci gaba insha Allah da karatu gobe, inda ya ce wal Qur'anu mamlu'un bi dhikri suhbi wa ghadabihi ala adaihi. Haka za mu kai in Allah ya da gobe ƙarshen wannan magana, sai mu shiga cikin waɗansu masail na tuba da in kai muke ganin suna da muhimmanci a san su, balle ma cikin wannan wata na azumi, wata na tuba. Saboda haka za mu dakata a nan saboda lokaci ya yi. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa abin da muka faɗa daidai, ya ba mu ladan sa, wanda yake na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Kuma Allah ya ba mu idan basira da fahimta da rabewa tsakanin amrun kauni da amrun ikhtiyari. Duk kaddarar da Allah ya ɗora mana ta kauni, mai kyau da mara kyau, Allah ya ba mu ikon mu'amala da ita da ya kamata mu yi mu'amala da ita. Wacce take buƙatar haƙuri da yarda, Allah ya ba mu ikon haƙuri da yarda, kuma ba mu ladan haƙuri da yarda. Wacce take buƙatar a karɓe ta da godiya da aikatawa ni'ima, Allah ya ba mu ikon amfani da ita a yadda ya ce a yi domin sa. Amma kada Allah ya jarrabe mu da ƙada'i a cikin amrun ikhtiyari wanda zai kai mu ga azabarsa. Sai na Umar bin Khattab yana cewa idan musiba ta hau kansa, abu uku yake dubawa kullum. Farko, ya gode wa Allah da ta hau kansa akan abin akan duniyarsa ba lahirarsa. In kuɗi ka rasa, in rashin lafiya kai, in ɗan uwanka ne ya mutu, in gobara kai, in mulki ka rasa, duk wannan a cikin abin duniya ne, kauni ne. Saka kai ka tabbatar cewa Idan ka yadda da abin da ya dora maka, wallahi alkhairi, ko da a zahirinsa an gaba shi. Na biyu, ya gode wa Allah da ya takaita a inda ya takaita. Idan kicin ɗinka ya ƙone, kina ko kicin ɗinki ya ƙone, to da ɗakin ki ya ƙone, ko da a ce ɗanki na cikin kicin ɗin ya ƙone da shi, kuma duk zai yiwu, sai ka gode wa Allah da ya takaita akan wannan, sai ka gashi abin godiya ne. Da ya ga dama da abin ya fi haka. Sannan na uku, ka yadda da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk irin wannan abin idan ya same ka, imma an kankare maka zunubi, ko an baka ƙarin lada, ko an kawo maka da wata musiba wacce ta fi wannan, wacce baka ganta ba, akwai wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala wacce idan ka yadda cewa Allah baya kuskure, to ka tabbatar wannan hikimar Allah zai bayyana ta. Za ka ganta a rayuwarka a duniya, za ka ta rayuwarka a lahira. Allah Ubangiji ya sa mu gane kuma ya sa mu dinga amfani da wannan a cikin rayuwarmu, a cikin fuskantar abubuwa na rayuwa kullum ana fuskantar su. Sai ka ga kai kana ganin wani yana ganin kamar wani abu ne same kamar da kyau, amma shi Allah ya kaddarawa musiba, shi Allah ya kaddarawa bala'i, kamar yadda za a zo a cikin karatun gobe. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim